بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga kabilar Samudawa mun tura musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salam. Qala, da ya je sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta sai shi. Huwa ansha'akum min al-ardi, Ubangiji shine ya kagi halittar ku daga ƙasa. Farkon halitta Annabi Adam alaihi salam, Allah ya halicce shi daga turbaya, daga ƙasa. Wasta'amarakum fiha, kuma Ubangiji shine ya nemi ku rayar da ƙasa, ya ba ku ikon kakkafa gidaje, gina wato gidaje da kuma gonaki da masana'antu, yadda ƙasa ta rayu a sanadiyar ku, duk Ubangiji ne ba ku wannan damar. Ko kuma wasta'amarakum, Ubangiji ya tsawaita rayuwarku a cikin ƙasa. Kowane ɗaya daga cikin fassarorin nan guda biyu malaman tafsiri sun faɗe shi, kuma kowanne akwai aya da ke cikin ayoyin Alkur'ani da ke gaskata shi. Ko ka ce wasta'amarakum, Ubangiji ya nemi ku gina ƙasa, ma'ana kakkafa gidajen da za ku zauna ciki, ko kuma wasta'amarakum, Ubangiji ya ba ku tsawon rayuwa gwargwadon yadda ya kamata ku ɗauki wa'azi. Fastaghfiruhu, da haka ku nemi gafaran Ubangiji dangane da abin da kuka yi baya, summa tubu ilayhi, kuma ku nemi tubansa dangane da laifukan da kuka yi. Inna rabbi qaribun mujib, lalle Ubangiji na qaribun a kusa yake, yana ansa kiran mai kira, mujib sannan ko mai ansa du'a'i ne ko mai karɓan tuba ne lokacin da mutum ya kiraye shi. Wannan shine abin da Annabi Salihu alaihi salam ya faɗa wa mutanensa. To daga nan fa.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Qalu, sai suka ce da shi, ya Salihu, ya kai Salihu, kad kunta fina marjuwan, da can a cikin mu kana cikin waɗanda muke kyautata musu zato cewa ka dace da shugabanci, kana cikin ma'abuta ra'ayi da in sun faɗi magana za a yarda, qabla haza, kafin ka zo da wannan sabuwar da'awar taka. Yanzu wannan da'awar taka kuma ta canja maka matsayi a tattare da mu. Wato wani uslubi ne na yaudara, ko da yake dama a hakikanin al'amari shine Allah baya turo annabi sai mutumin da yake da kyakkyawan tarihi cikin mutanensa, ba a san shi da damfara ba, ba a san shi da cutar wani ba. Don haka kowane annabi da ya zo cikin mutanensa sai ya zanto sananne ta fuskar gidansu, ta fuskar family ɗinsu, ta fuskar halayyarsa. A nan suna ba da shaida kad kunta fina marjuwan, kamar yadda Qurayshawa suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam al-amin tun kafin a turo shi da manzo. Qabla haza, amma wannan fa kafin ka zo da wannan da'awar taka. Yanzu kuma tun da ka zo da sabuwar da'awa, lalle sai mun sake tunani. A tanhana, yanzu kana so ne ka hana mu anna abu da ma ya abudu aba'una, mu bautatawa abin da iyayenmu suka bautata masa. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib. Wa innana, lalle mu, lafi shakkin, muna cikin kokwanto, mimma tad'una ilaihi, daga abin da kake kiran mu akan sa, muribin, kokwanton ko mai yawan gaske. Saboda haka yan sai mun canja tunani a kanka. Sai ce me?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Kala, sai ya ce da su, ya qaumi, ya ko mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu in na kasance akan wata kwakwarar hujja da ta zo min daga wurin Ubangiji na, wa atani minhu rahma, kuma ya zanto Ubangiji na ya bani rahama, shine manzanci ko sako, duk da haka ba za ku yarda da ni ba? Yanzu ko da na zo da hujja kwakwara, ko da na zo muku da wata shaida da ke nuna lallai Allah ya turo ni gare ku da manzanci da annabta, duk wannan ba za ku yarda ba? Faman yansuruni min Allah in asaituhu, yanzu wane ne ya sai bani kariya daga azabar Allah in asaituhu, in har na saba ma Allah, in har na bi son zuciyarku da abin da kuke so in yi? Fama taziduna ni ghaira taksir, ba fa abin da za ku kara mun sai hasara inda a ce zan yarda da maganar ku. Saboda haka ba zan yarda da maganar ku ba in ƙyale abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya umarce ni da shi. An gane ko? Saboda haka lalle ne zan isar da wannan manzanci. Sai ce
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Wa ya qaumi, ya ko mutane na, hadhihi naqatullahi lakum aya, ga wannan taguwa ce wadda ubangijin ya halicce ta, lakum aya, domin ta zanto aya gare ku. Taguwa kuma ita ce ta matar raƙumi. Sun bukaci haka yayin da ya zo da manzanci, suka ce sai ka zo mana da wani gagara koyo. Ya ce me kuke so in kawo muku wanda za ku gane ni annabi ne har ko yadda da ni? Sai suka nuna wani katon dutse, suka ce kawai mu ga wannan dutsen ya haihu, ya haifi raƙuma ta mace, kuma in ta tashi zuwa ta zo ita ma da wato ciki tana naƙuda dab da haihuwa. Wato wannan duk ƙoƙarin ƙure annabi kenan. Ce idan ne haka za ku yarda da ni? Suka ce ƙwarai, in dai har kai haka babu abin da zai hana mu gaskata ka cewa kai annabi ne. Ya daga hannu ya roki Allah subhanahu wataala cewa ya Allah, ga abin da mutane na suka nema, sun nemi in har na kawo wannan za su yi imani da ni. Ubangiji subhanahu wataala ce ka ce musu su fito, a gaban su abin zai faru don su gane cewa ba dabo ba ne, ba tsafi ba ne ba. Dutse ya kece, taguwa kuma ta fito kamar yadda suka buƙata da ɗanyen ciki tana dab da haihuwa, tana naƙuda, haka ta fito. Da ta fito ce to hazihi naqatullahi lakum aya, wannan ita ce taguwa da kuka buƙata dan ta zanto aya, dan ta zanto mu'jiza gare ku. Fazaruha ta'kul fi ardillah, dan haka ku ƙyale ta ta yi kiyo, ta ci fi ardillahi, a cikin ƙasar Ubangiji, ta ci abin da ƙasa ta tsirar na tsirrai. Wala tamassuha bisu'in, kada ku ce za ku yi yunkurin farmata da wani mummunan abu, kar ku yi mata ta'addanci. Fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba makusanciya ta kama ku in kuka ce za ku yi mata wannan ta'addanci. To kaga tunda su suka jawo wa kansu dole sai yadda da abin nan. Da taguwa ta zo babba ce, katuwa ce, ba su taba ganin irin ta ba. Aka ce yanzu dole ku yi haƙuri, ruwan da kuke sha dole ku raba. A yau idan kun je rijiya kun ɗebi ruwa, gobe ku bar mata ita kaɗai za ta shanye. Saboda haka idan kun je yau dole ku ɗebi na yau, ku ɗebi na gobe. In ma ba ku yi haka ba to gobe in ta je kuma kar wanda ya sai je wajen. Qala hadhihi naqatun laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum, tana da ranan shanta, kuma kuna da ranan sha sananniya taku. Suka yadda akan haka. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabu yawmin azim, kar ku yadda ku yi mata ta'addanci, azaba mai girma sai ta kama ku. Anan ya ce azabun qarib, azaba makusanciya za ta iya kama ku, ma'ana tun daga nan gidan duniya za a fara muku azaba kafin lahira.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Bisa haƙura ba sai suka ce dan me a ce yau mu sha ruwa, gobe kuma taguwa guda ta sha ruwa? Ya kamata a ƙyale mu, mu zanto muna da yancin ɗiban ruwa a rijiyar mu a kowace rana, ba sai an iyakance mana ba. Farkon al'amari kamar sa iya bin umarnin, da ƙarshe suka kasa, sai suka shirya cewa ya kamata a je a kashe taguwar nan kowa ya huta. Shi ko ya riga ce wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun qarib.
Kar ku yi yunkurin farmata sai azaba ta kusa ta kama ku in kuka ce za ku farmata. Amma duk da haka ba su ji ba, fa aqaruha, sai suka soke ta. Lokacin da suka je suka soke ta, suka kashe ta, fa qala, sai ya ce da su, to tamatta'u fi darikum salasata ayyam, ga notice na kwana 3, duk wanda yake son ya hore da duniya ya ji daɗin da zai ji a tsawon kwana 3 ne kadai. Duk abin da za ka yi ka je ka yi kwana 3, ka je ka fito duk abin da ka taskance, ka je ka ɗauko duk abin da ka taskance cikin sto, ka zo ka tara ka cinye, in ma baka cinye ba kafin kwana 3 dai komai ya ƙare. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makzub. Wannan ko alkawali ne wanda ba abin karyatawa ba. In kwana 3 nan ta wuce, ko kun shirya ko ba ku shirya ba, shikenan. To nan gurin an nuna kamar su ne suka kashe ta su duka, amma a waɗansu ayoyin sai ake nuna kamar mutum ɗaya ne ya kashe ta daga cikin su. Kazzabat samudu bi tagwaha idhim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Idhim ba'atha ashqaha, yayin da marashin arzikin cikin su, mara kunyan cikin su ya tashi ya je ya soke ta, kaga mutum ɗaya kenan. Kamar can da ya ce fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar, sun kirawo abokin su, fata'ata sai ya karɓi mashi, fa'aqara sai ya soke ta. Amma nan sai ce fa'aqaruha, kamar yadda kuma cikin suratul araf ya ce fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu utina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. To menene bambancin waɗannan ayoyi guda biyu? Duka dai maganan Allah ce, wata bata warware wata. Shine malamai suke cewa wanda ya kashe ta kan mutum ɗaya ne, amma tunda da goyon bayan duka ne sai ake dangana musu kisan su duka. Fa akaruha, sun kashe ta saboda sun lamunce da kisan. To da haka ko yau ake barna baka yi, amma ka tsaya a matsayinka na ɗan kallo mai murna da abin da ke faruwa na barnan nan, daidai kake da wanda ya barna din. Shine annabi ya ce innamal mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Lalle mutum ana masa hukunci ne akan addinin da dan uwansa yake kai. Idan dan uwanka ya zama mutumin kirki, abokinka na yau da gobe zama mutumin kirki, to kai ma sai a ce maka mutumin kirki. In ya zanto mutumin banza, ko da baka irin watsewar da yake, kai ma sai a danganta ka cikin mutanen banza. Da haka baka abokantaka da dan barasa. Yaddar ka cewa kai abokantaka da shi ko baka sha, zaka samu wani rabo na abin da yake sha din. Kar kai abokantaka da mazinaci. Yardar ka cewa ko da baka yi, kai dai ka lamunce har ku yi abokantaka da shi yana yi, za a baka wani rabo na wannan laifin. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa ko da wani lokaci ka nemi mutum na gari ya zama shine abokinka na yau da gobe. Annabi ya buga misali tsakanin mutum na gari wanda abu ake makwataka da shi da mutumin banza. Yace misalin mutum na gari, abokin zama na gari da abokin zama wanda yake ba na gari ba, ka hamilil miski wa nafikhil kir, kamar mutum ne da ke ɗauke da turare na sayarwa, dan tallan turare kenan, wa nafikhil kir, da mai hura wuta da ziga zigi a makera. Yace idan kana tare da mai sayar da turare, ko ya baka kyauta, ko ka saya, ko ka ji kanshin, ko da bai baka ba, ko da baka saya ba. In dai kana zaune da mai sayar da turare, haka al'amari yake. Ha kawai yasa ko da bai baka kyauta ba za ka ji kanshin. In ka saya riba, in ma ya baka kyauta riba, ka zauna bai saya baka bai baka ba riba. Saboda haka ta ko ina kana amfanuwa. To haka aboki yake salihin bawa mai takawa mai jin tsoron Allah, sawa'un makoci ne, aboki ne a wurin aiki, aboki ne na zirga-zirga wanda kullun za a gan ku tare, ko mace ce ta zama haka, to wannan duk abin da zaka samu kenan, riban da zaka kalata kenan. Amma mummunan abokin zama, sawa'un mace ce, aboki ne na yau da gobe, amma ya zanto mummuna wanda baya da aiki na gari, sai annabi ya siffanta shi da mai zuga zigi a makera. Yace ko dai ya kona ka da tartsatsin wuta, ba haka ba ne ba, ko ya cike ka da kura, ko kuma ka rinka jin wari irin na makera. Ta ko ina ba riba a zama a makera. Shi yasa a shagon tela sai ga yan hira sun je, amma ka taba ganin wani rumfar makeri ya je hira? Duk inda makeri yake ba da yan hira, amma a shagon tela, a shagon mai sayar da turare sai a je ga benci ne na masu zaman hira, amma makera babu, saboda ba riba a wajen.
To dan saboda haka sai ake kwatanta misali abokin zama ko aboki na gari. Dan haka in zaka yi aboki na gari wanda za a neme ka, a ce idan an nema ka an rasa, a ce a ku tambayi wani, ai dare kaɗai ke raba su. To wannan wanan da aka ce mu tambaye shi in muna neman ka, ya zanto na gari ne. In ya zanto ba na gari ba, ko da ba ku rabu ba gaba ɗaya, to ya zanto dai kuna haɗuwa sama-sama a mako so ɗaya, amma kar a gan ku yau da gobe bayan mutum mazinaci ne ko ɗan ƙwaya ne ko mashayi ne ko ɗan koken ne, kar a gan ku yau da gobe da shi. In ba haka ba, duk rabon da yake ɗauka na zunubi sai ka samu. Ina fata an fahimta. Gashi mutum ɗaya ya kisa, amma sai aka ce su duka fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Ubangiji subhanahu wataala ce ku yi jira a cikin gidan, fi darikum, a garinku. Dar a nan gurin bi ma'ana albalda, ku zauna cikin garin ku salasata ayyam, tsawon kwana 3 kadai. Zalika wa'dun ghairu makzub. Sai Allah ce
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Falamma jaa amruna, yayin da al'amarin mu ya zo na halakar da waɗannan mutane, najjaina salihan, mun tsamar da Annabi Salihu alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, saboda wata rahama ta musamman daga gare mu, wa min khizi yawmi iz, wato mun tsamar da su daga wato kunyata ta wannan yini, yinin da azaba ta zo din. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwal qawiyyul aziz, shine alqawiyyu mai ƙarfin zartaswa, al-aziz ko mabuwayi wanda babu abin da ke gagaransa duk abin da ya tashi.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Allah maɗaukake ce wa akhadha allazina zalamu sayhatu, waɗanda suka zalunci kawunan su sai wata irin tsawa ta kama su. Aka umarci mala'ika yayi wani irin tsawa, fa asbahu, sai suka wayi gari, fi diyarihim, a cikin gidajensu, jasimina, suna halakakku, suna gawawwaki matattu, ka allam yaghnaw fiha, kai ka ce ba su rayu ba a birnin su jiya, ka ce ba a taɓa yin su ba. Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna samuda kafaru rabbahum, lalle kabilar samudawa sun kafirce ma ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'udan li samud, nesantar rahama, nesantar jin kai ya tabbata ga samudawa waɗanda suka karyata annabin Allah Salihu alaihi salam. Wannan a taƙaice Ubangiji ya kawo a nan gurin. Kissarsa cikakkiya zaka same ta cikin suratul shu'ara, zaka same ta cikin suratul a'raf, zaka same ta cikin surori daban-daban na alqur'ani mai girma kamar su suratul mu'minin da sauransu. Ubangiji dai ya halakar da su ta hanyar tsawa yaushe lokacin da suka soke wannan taguwa. Fakazzabuhu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Ubangiji ta'ala damdama alaihim, yo ai daga jin damdama ko ba fassara ba ka san me ya wuri, ai baya bukatan fassara. Duk yaran da ka fassara da shi bai kai larabcin ba, kai ka san dai ba zaman lafiya akai ba a wajen. Fasawaha, Ubangiji ya daidaita azabar akan su. Fala ya khafu uqbaha, Ubangiji ba jin tsoron me zai je dawo, me ya faru daga ƙarshe ba ruwan Allah da wannan kuma sun dai kafirce kuma ya gama da su. To sai wa kuma?
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى، حقيقة من ظنمو سنزوا النبي إبراهيم da bushara ta musamman. Abinda ake nufi da manzanni a nan mala'iku da Allah ya turo zuwa ga Annabi Ibrahim don su bashi bushara. Yayin da suka zo mai suka ce? Qalu salama, Sai suka ce da shi salama, nan mafa'ulan bihi mansub ne kenan, ma'ana nusallimu alayka salaman, muna yi maka sallama, sallama ta musamman. Kala, shi kuma sai ce salamun. Shine malamai ke cewa ma'anar jumlarsa ta fi ma'anar jumlarsa cika, dan su jumlar su nusallimu alayka salam, fi'li mudari'i zaka kaddara ko fi'li madi, sallamna alayka salaman ko nusallimu alayka salaman, kowanne ne. In fi'li madi ne, mun riga mun yi sallama mun kare kenan, sallamar ta faru ta kare. In mudari'i ne, muna yi maka sallama yanzu, kila nan gaba kuma za ta yanke bayan da can babu ita. Amma shi ko sai ce salamun, qala salamun, sai zo to jumla ce ismiya. To jumla ismiya ta fi cikakkiyar ma'ana fiye da jumla fi'iliya, saboda tadullu ala dawami wa thubut. Ma'ana sallama ta ci gaba da wanzuwa akan ku, ba wai sai yanzu ba, ku ci gaba da zama cikin ni'ima, cikin aminci, shine salam. An gane ko? Fama labisa, bai yi wata wata ba, an ja'a, sai nan take ya zo musu bi ijilin, da wani dan maraki, haniz, wanda yake gasasshe. Wato bakin na zuwa, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, shikenan ya ba su wuri su zauna, bai zauna an fara hira ba, ya je garke ya kama dan marakin sa ya yanka. Bayan ya yanka, ya gasa shi akan falalan dutse, sannan sai zo da shi. Shine ja'a bi ijlin haniz. Ma'ana idan bako ya zo, kafin a fara surutu sai an bashi ruwan sha, sai an bashi abinci, kafin a tambaya daga ina kake, ina zaka. Matukar bako daga wani gari ya zo nesa, ka fahimci cewa lalle a garin wurin ka kaɗai ya zo ba wurin wani ba, to kafin komai in dai da hali kaddamar masa wani abu don ya samu kwanciyar hankali, kafin ya kasance ka fara tambayar sa me zo yi kuma. To daga nan fa.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Da ya zo da wannan abu sai ya gabatar musu, faqarrabahu ilaihim, ya gabatar musu da wannan dan maraki, ya ajiye a gaban su, bai ce komai ba. Da ya ga shiru sai ce ala ta'kulun, ba za ku ci ba? To ya ga ba wanda ya miƙe hannunsa, ba wanda ya haka ya tattare hannun riga ya ci. To shine ce falamma ra'a aydiyahum, yayin da ya ga hannayensu la tasilu ilaihim, bai ga an miƙo hannu ba zuwa ga wannan gasasshen dan maraki, nakirahum, nan take kuma sai ya bayyana rashin fahimtar su cewa wannan wani irin mutane ne kuma. Ya nuna dai lalle bai fahimce su ba, yayi inkarin halin su, ma'ana bai kamata ce kun ki cin abinci ba. An gane ko? Wa aujasa minhum khifa, sai kuma tsoro ya kama shi saboda waɗannan mutanen, wani irin baki ne kuma ya san wannan irin bako ne, bako ya zo bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, kuma ai dole ya baka tsoro. Ga abinci a alhamdulillah, ga ruwa kuma ya kishi ya tsaya ya zira maka ido, to dole ka tsorata. Shi yasa aka ce yana daga ladabi na bakunta, idan an kawo maka abinci ka ci dan mai gidan ya dan samu kwanciyar hankali, ko da loma ɗaya biyu ka yanka ka sha ruwa, to sai ya natsu. To amma bako ya ki cin abinci kuma sai ka tayar da hankalinsa. An gane ko? Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya fitar da istinbadin adabu diyafa ƙarƙashin wannan kisa ta Annabi Ibrahim a cikin littafin sa Jala'ul Afham fi Salati ala Khairil Anam. Jala'ul Afham fi Salati ala Khairil Anam littafi ne da yake maganan falalan salati ga Annabi, amma abin mamaki sai ya shigar da wata fa'ida da ta shafi tafsiri wadda sai ka je can zaka ganta. Ka leka duk littafi ba za ka samu ba sai in can ka je ka leka, in ba haka ba kuma ta wuce ka kenan. To saboda haka wa aujasa minhum khifa, ya dan firgita. Qalu, sai suka ce da shi la takhaf, kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lut, mu an turo mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salam. Kar ka ji tsoro, ba wani abu dan ba wani abu jin tsoro. To kaga nan wurin ya nuna cewa bayan yayi sun yi sallama ya ansa, bai nuna inkarin shi game da su ba har sai da ya kawo abinci. Amma a cikin wata sura ya nuna cewa da suka ce qalu salama, qala salamun qaumun munkarun. Nan take da suka yi abin nan ya ce ai ban riga na fahimce ko ban san ku ba, ku su wane ne? To shine malamai suke cewa ai duka kissar abu guda ɗaya ne, sai da ya kawo musu abinci da basu ci ba ne ba. Shine wannan waccan ayar ta bayar a dunkule qala salam, sai ya tafi je kawo abinci, da ya kawo basu ci ba sannan ya ce qaumun munkarun. An gane ko? Ina fata an fahimta.
Waɗansu suka ce a'a, tun daga lokacin da suka zo ne sai ya nuna bai fahimce su ba, kuma da ya sake kawo abinci ba su ci ba, sai rashin fahimtar ta ƙara ƙarfafa da ya ga sun ƙi cin abinci. To abin ya ƙara firgita shi, shine Allah ce la takhaf inna ursilna ila qaum, suka ce da shi la takhaf, wato kada ka tsorata, inna ursilna ila qaumi Lut.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wa imra'atuhu qa'imatun, a lokacin matarsa kuma tana tsaye, tana tsaye tana me, waɗansu suka ce tana tsaye a bayan labule tana jin abin da ke faruwa tsakanin mijinta da bakin, dan saboda me ya nuna firgitarsa, ba ta son ta yi nisa, ba ta san me zai faru ga mijinta ba. Waɗansu suka ce qa'imatun tusalli, tana tsaye kenan tana sallah. An gane ko? Fadahikat, lokacin da ta ji sun ce ursilna ila abu ba wurinka muka zo ba, an tura mu wajen mutanen annabi Lut ne. To a nan gurin fadahikat sai ta yi murmushi, irin murmushi na jin daɗin za a hallakar da waɗancan mutane da suka saba ma Allah, tunda tana ɗauke da labarin me ke faruwa tsakanin annabi Lut da mutanensa, na bijire masa da suka yi, na kangarewa da suka yi, da ta jiga mala'iku an turo don su je can zuwa na musamman, sai wannan ya bata farin rai, sai fadahikat kenan. Waɗansu malaman suka ce a fadahikat wannan farin ciki, wannan dariyan da ta yi ba wai dariya ce ba ta jin daɗi, a da aka ce an turo mu zuwa ga mutanen annabi Lut, sai ya ɗarsu a zuciyarta kenan za a je a hallakar da garin har da Lutu na ciki. To irin dariya ta al'ajabi, akwai lokacin da dariya za ta kubuce ma dan bakin ciki, ba wai farin ciki ne kadai ke sa dariya ba, ko abin mamaki wani lokacin, kamar mutumin da kake ganin a ƙasa da kai ke faɗa ma wata bakar magana, kai kuma ka ga kana da kudura a kansa sama ma da yadda yake tsammani, sai ma dariya ta kama ka, abin ma ya wuce rabon haushi kenan. An gane ko? To kamar haka ne, wato fadahikat, waɗansu suka ce haka. Amma dai maganan cewa bisharan da aka samu ta cewa za a halakar da mutanen annabi Lutu ita ce ta sa ta dariya. To da ta yi wannan, Allah ce fa basharna ha bi Ishaq, sai muka yi mata bishara da cewa za ta samu ɗa shine Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, kuma bayan Ishaq za ta samu jika shine Yaqub, wanda yake ɗa ne na Ishaq alaihi salam. Wannan fitin kafin ta fara haihuwa ake mata bishara zaki yi ɗa, bayan kin yi ɗa ɗan ma zai jika. Kasan shi jika yana da wani matsayi na musamman a wajen kakanninsa. Farin ciki da ɗa da jika lokaci guda ba ƙaramin bishara ba ce wannan. To don haka sai waɗansu malamai suke cewa maganan bishara a nan gurin da aka yi, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, wata bishara din ce. Shin bisharar cewa zai samu ɗa bayan shine abin da yake kwaɗayin samu bai riga ya samu ba da can, ko bishara ta cewa za a halakar da mutanen annabi Lut, wanda kuma dama wannan abin yana cikin abin da ya dami Annabi Ibrahim alaihi salam. Waɗansu suka fassara bishara ta farko, waɗansu suka fassara ta biyu. Amma dai idan muka lura da jerin ayar da ke nan gurin, ya nuna bisharar da suka zo da ita a nan gurin bishara ce ta halakar da mutanen annabi Lut, domin bisharan ɗa kuma sai ta zo ita matar aka yi wa fa basharna ha bi Ishaq. An gane ko? Shi ba shi aka yi wa ba kenan. Amma a wani wurin kuma shi din ma an yi masa wa basharuhu bi gulamin alim. An gane ko? Wannan dai sai in mun hada ayoyin, wanda yanzu lokacin ba zai yi wajen haka. Sai ya ce me?
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Qalat, sai ta ce ya wailata, ta ce kai tona abin mamaki, a alidu, shin yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, alhali ga ni tsohuwa nake, wa hadha ba'li shaykha, kuma wannan mijina shi ma gashi dattijo ya kwan biyu, yanzu duk za mu haihu nan gaba? Ba mu haihu ba da muna cikin yaranta da kuruciya, sai yanzu an tsufa ta kwaf ta kwaf kuma a haihu. Inna haza la shay'un ajib, lalle wannan abu ne na ban mamaki. Ta yarda da abin da mala'iku suke tambaya, amma tana mamakin kudurar Ubangiji. Bisharan da aka yi ta yarda, amma mamaki take na kudurar Ubangiji wajen fitar da ɗa daga gare su su biyu, ita da mijinta, bayan kasance wasu a shekaru na tsufa.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Qalu, sai mala'iku suka ce da ita, a ta'ajabina min amrillah, shin yanzu kina yin mamaki dangane da al'amarin Ubangiji? Al'amarin Ubangiji ya fi ƙarfin mamaki. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, ai rahama ce ta Allah ya baku daɗin, wa barakatuhu, da albarkatu masu tarin yawa, alaikum, akan ku, ahlal bait, ya ku iyalan gidan Ibrahim alaihi salam. Ubangiji ne ya so ku da rahama, Ubangiji ne ya so ku da albarka, dan haka zai baku da, kuma dan naku ya haihu, kuma da dan da jikan duk su zanto annabawa. Shine wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. أي بيواتي wannan ji kaka ya zama annabi, ɗa annabi, jika ya zanto annabi, tattaba kunne ma ya zamanto annabi. A wannan ba karaman baiwa bace ba. Annabi Ibrahim annabi, ɗansa Isma'il da Ishaqa dukkan su annabawa, Yaqub jikansa wato shi ma annabi, Annabi Yusuf kuma ɗan gidan Yaqub kuma shi ma annabi. Ai lalle rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ai rahama ce wannan ba za ta kirgu ba, albarkatu ne bayan albarkatu alaikum ahlal bait. Innahu, lalle shi Allah ta'ala, hamidun, abun yabo ne a kowane lokaci. An ji daɗi a yabe shi, ba a ji daɗi ba ma a yabe shi, ma'ana dole a gode Allah ko da ana bakin kura ko. Majidun, sannan ma'abucin girma ne shi Allah ta'ala. Lahul hamdu fil ula wal akhirati, wato shi ake yaba a farkon al'amari da kuma ƙarshen al'amari. Sai ce
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da tsoro ya kau daga Annabi Ibrahim. Wani tsoro? Tsoron waɗannan mutane da bai fahimta ba, yanzu ya fahimci cewa mala'iku ne, sai tsoron da yake ji sai ya kau. To da tsoron ya kau sai yake tambaye su, ina za ku tafi ne, ina za ku? Sai suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, an tura mu wurin mutane, wato an inna ursilna ila qaumin mujrimin, an tura mu zuwa ga waɗansu mutane masu laifi, shine mutanen garin Sadum ko mutanen da ake kira al-mutafikat, kamar da waɗansu malaman tafsiri suka yi saɓani. An tura mu dai zuwa ga mutanen Annabi Lut, za mu je mu hallakar da garin gaba ɗaya. Qala inna fiha luta, suka ce ba ku san ba akwai Lutu, dan me za ku je ku hallakar da garin, ga annabin Allah a ciki? Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Ai mun fi ka sanin waye yake ciki, mu yan aiken da aka turo mu mun fi ka sanin wake cikin garin. To shine Allah ke cewa falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da tsoro na farko ya kau ga Annabi Ibrahim, waja'atul bushra, bushara ta zo masa, ko kace busharar halakar da mutanen Annabi Lut, ko kace halaka bashi da aka ce za a yi. Waja'atul bushra, bushara ta zo masa, yujadiluna, kuma sai gashi yana jayayya da mu. Allah yana nufin ma'ana yana jayayya da mala'ikunmu kenan, yujadiluna fi qaumi Lut, yana jayayya da mu dangane da mutanen Annabi Lut, cewa wai me za a yi musu, ai bai kamata ku halakar da gari ba bayan akwai annabin Allah a ciki. An fahimta ku? To shine Allah madaukakin sarki ke nufi da mujadala a nan gurin. Sai Allah ce me?
إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Allah madaukakin sarki ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam, la halimun, mutum ne mai haƙuri da juriya wajen bin Allah, awwahun, sannan mutum ne mai tsoro ga Ubangiji, mai kaskantar da kai ga Allah, sannan munib, mai yawan komawa ga Allah. An gane ko? Awwah, mutumin da yake nuna gajiyawarsa, yana itirafi da kudurar Ubangiji a kansa kenan, yana nuna babu ɗinsa, yana itirafi da wadatar Ubangiji, shine awwahun. Munib, mai komawa ga Allah, wanda kullum yana neman aikin da zai kusanta shi zuwa ga Allah. Sai suka ce ya Ibrahimu, ya kai Annabi Ibrahim, a'rid an haza, kawar da kai, kama daina ma wannan magana.
Cewa za mu je mu hallakar da garin Annabi Lut, ka daina tambaya, ai mun san wanda ke ciki. Hallakarwar ba za ta shafi Annabi Lut ba, hallakarwar ba za ta shafi wanda suka yi imani da shi ba, wanda suka kangare kawai su abin zai shafa. Ai duk tsuntsun da ya kira ruwa to shine ruwa zai daka. Saboda haka kada ka damu, shine a'arda an haza innahu qad jaa amru rabbik, lalle al'amarin Ubangijinka ya riga ya zo, an zartar sai an halakar da su. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud, kuma lalle su wannan mutane azaba wadda ba wanda ya isa ya mayar da ita sai ta zo musu. Atihim azab, abin da zai zo musu shine wata azaba ghairu mardud, wanda ba wanda ya isa ya mayar da ita baya sai ta fada kansu. Ma'ana ka ƙyale, lalle sai an halakar da su. Sai ce
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم زرعا وقال هذا يوم عصيب.
Walamma ja'at rusuluna, yayin da manzanninmu suka zo wajen Lutan, Annabi Lutu alaihi salam, si abihim, wato sai bakin ciki ya kama shi a sakamakon zuwan su, wa daqa bihim zar'a, wato yaji gaba ɗaya damuwa ta same shi, shine ma'ana daqa bihim zar'a kenan, kirjinsa ya kasance ya kuntata a sakamakon zuwan waɗannan mutane. Saboda me? Sun zo a siffar mutane yan adam, samari waɗanda yake ko gashi babu a fuskar su. To kuma ya san ɗabi'ar mutanensa waɗanda aka turo shi gare su shine neman maza. Yanzu gashi yayi baki kuma ba zai iya ba su kariya ba, dole za a zo a nema a yi musu ta'addanci, shine damuwarsa. Bai san cewa mala'iku ne suka zo ba, shine si abihim, wato ya damu da zuwan su, wa zaqa bihim zar'a, ƙirjin shi ya kuntata a sakamakon zuwan su. Wa qala, yana cewa haza yawmun asib, lalle wannan yini ne mai tsanani a dangane da ni, gashi ina da baki kuma zan zo in kunyata, ba zan iya fita kunya so ba, zan iya ba su kariya ba, tunaninsa kenan. Me ya faru?
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
Shikenan sai kuwa mutanen suka ji labarin ai Annabi Lut ya yi bakin waɗansu samari sun zo gidansa. Waja'ahu qaumuhu, sai aka rugo a guje, mutanensa suka zo, yuhra'una ilaihi, suna gaggawa suna sauri zuwa ga gidan Annabi Lut. Wa min qablu, tun da can, kanu ya'maluna sayyi'at, sun kasance suna aikata munanan ayyuka, shine zakkewa maza ƴan uwansu. Qala, sai Allah ya ce da su ya qaumi, a wato sai Annabi Lut ya ce da su ya qaumi, ya ko mutane na, ha'ula'i banati, waɗannan, wato ya nuna mata na garin. Waɗansu suka ce a'a, yana da ‘ya'ya mata guda uku ko huɗu ko wani abu makamancin haka, ya nuna su ya ce ha'ula'i banati, ga ‘ya'yana nan mata, hunna atharu lakum, su ne suka fi dacewa ku aura dan biyan buƙatar ku, amma bai kamata ku zakewa mazaje ba. To malamai suka yi saɓani, shin ‘ya'yansa ne ya nuna ko kuma yana nufin duka mazajen garin? Waɗansu suka ce ‘ya'yansa, waɗansu suka ce a'a, yana nufin mataye kai na garin. Ya nuna mata na garin gaba ɗaya, saboda kowane annabi matsayinsa a matsayin a wurin al'ummarsa kamar uba ne, ko haƙƙinsa ma yana da ƙarfi sama da haƙƙin uba. Da haka ya ce musu banati, ‘ya'yana, duk da cewa ba shi ya haife su ba. Ina fata an fahimta. Ya ce hunna atharu lakum, su suka fi dacewa, suka fi tsarki ku kusance su ta hanyar aure, amma dan menene za ku je za ku zakiya wa mazaje yan wanku? Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku kunyata ni cikin lamarin bakina da suka zo. Mutane sun zo daga wani gari, kar ku sa in ji kunya. Alaysa minkum rajulun rashid, shin yanzu cikin ku ba wani kimtsatse, ba wani shiryayye da zai hana ku abin da kuke yi ɗin nan? Cikin ku ba dattijo wanda ya san ya kamata? Cikin ku ba wanda yake mai halin girma? Shine alaysa minkum rajulun rashid. Sai suka ce da shi me?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu, sai suka ce da shi, laqad alimta, ai kai kana da masaniya cewa malana fi banatika min haqq, ba mu da wani haƙƙi dangane da 'ya'ya mata, mu ba ruwanmu da mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kai ka san me muke nufi, ai ba sai mun faɗa ba. Wato ka san rashin lafiya ta jiki sai ta sa idan kana fama da ita baka jin zaƙin zaƙi kuma baka jin ɗanɗanon gishiri, sai a baka abu mai gishiri baka jin shi. Shin lafiya ce take haifar da haka ko rashin lafiya? A baka abu mai zaƙi baka jin daɗin sa. To haka kuma idan rashin lafiyar zuci ta faru ga ɗan adam, abin da yake aikin sabo mai muni shi ya talazzazu bihi, sai ya rinka ganin a nan holewa take, a nan jin daɗi da gwangwajewa yake. Amma idan mutum yana da warkakkiyar zuciya da warkakken tunani, duk aikin sabo zai fahimci cewa datti ne, ba yanda za a yi ji daɗin sa, warin sa yake ji. Amma in ba haka ba, menene hutu ko shaƙatawa a ce namiji zakewa namiji dan uwansa, ko mace ta zakewa mace yar uwarta? Menene kewa da zaka daukewa kanka da wannan in mutum ba ya samu kansa a halin dabba ba? Dole sai dan adam ya sauko daga matsayinsa da dan adam, matattakalar da ya hau ya sauko kasa ya zama dabba, sannan sai ya ji daɗin wannan al'amarin. Amma in ba haka ba, babu yanda za a yi ji wato wani hutu dangane da wannan al'amari. Wai amma su suke ayo ka san me muke nufi, wa innaka la ta'lamu ma nurid, ai kai ka san me muke nufi, ba sai mun faɗa ba. Qala, sai ya ce, law anna li bikum quwwa, ina ma a ce ina da ƙarfin da zan fuskance ku ni kadai in fatattake ku. Aw awi ila rukunin shadid, ina ma a ce zan samu wani rukun, wato wani gungu na mutane shadid masu ƙarfi, in fake da su su taimake ni in yaƙe ku. Ma'ana yana nuna gajiyawarsa ta shi kadai ba zai iya yaƙar su ba, kuma baya da mummunai masu ƙarfi da za su iya taimakonsa dan a yaƙi waɗancan masu barna. Wannan abin da yake nuna wa kenan. To me faru?
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Qalu, sai mala'ikun nan suka ce da shi, ya Lutu, kwantar da hankalinka ya kai Lutu, inna rusulu rabbik, lalle mu manzanni ne na Ubangijinka. Dan haka lan yasilu ilaika, mutanenka ba su isa su sadu da kai ba, ba za su iya zuwa wurinka ba ko gidanka, ballantana har abin da kake jin tsoron faruwar sa ya faru, ba su isa su zo wajen ba. Kuma fa asri bi ahlika, ka tafiyar da iyalanka, bi qita'in min al-layl, a wani yanki na dare, ka shirya kayan iyalinka su yi hijira su bar wannan gari da daddare. Idan sun riga sun tafi sun yi nisa, wala yaltafid minkum ahadun, kai kuma daga baya ka bi su kenan, daga baya iyalinsa su fara fita shi kuma ya bi su, ko kuma sun fita tare kenan, kamar yadda waɗansu ayoyin suka nuna sun fita tare, waɗansu ayoyin suka nuna a'a, za a fahimci kamar sun ya fara tura su ne sannan daga baya ya bi su. Dan can ya ce wattabi adbara, bayan ya ce fa asri bi ahlika bi qitan min al-layl, sai ya ce wattabi adbara, kai kuma ka bi bayan su, ya nuna su ya fara turawa suka tafi. Idan kun fita kai da iyalinka, wala yaltafid minkum ahadun, babu wanda zai juyo baya daga cikin ku, ba wanda zai kowaye ballantana ya dawo baya, illa imra'atak, sai matarka. Innahu musibuha ma asabahum, lalle abin da zai same ta shine zai same su, abin da zai samu mutanen na azaba zai same ta, shine ma'ana musibuha ma asabahum. Inna maw'idahum as-subh, kuma alkawalin da aka musu na saukar azaba da asubahi ne. Gari na bai karasa wayewa ba, ba a tashi daga barci ba za a farka cikin azaba kenan. Shi yasa ko yaki dabaran kai yaki, in za a kai hari ake kai hari da asubahi. Shi yasa aka yi rantsuwa da dawakin da ake kai hari da su lokacin asubahi. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati Subha, saboda lokacin asuba hankali na kwance, kana barci kana shaƙatawa, a wayi gari da azaba, ai lamari ya ɓaci. Shine inna mau'idahum as-subh. Sai suka ce alaysa subhu bi qarib, shin asubahi ko ba kusa ba ne ba? Ai asubahi kusa take, kar ka damu, yanzu yanzu nan ne za a gaba da su. Kai da yanzu fara tarkata naka naka da iyalinka su yi gaba, kai kuma daga baya ka bi su kafin asuba ta yi muku a nan garin. Abinda mala'iku suka ce da shi kenan. To daga nan.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Falamma jaa amruna, yayin da al'amarinmu ya zo na hallakar da waɗannan mutane, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin ya zanto shine a ƙasa, ma'ana aka sa mala'ika ya cicciɓi garin ya kife shi, shine ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, sannan muka malalo musu hijaratan, waɗansu irin duwatsu, min sijilin, waɗanda suke daga yumɓu ko taɓo, wato wanda aka yi su da taɓo, mandud, wanda wannan duwatsu kuma masu ƙarfin gaske, ma'ana mutarakibin ba'dha fawqa ba'd, wani kan wani. Idan aka zubo ba wai tsaya ake ba, gaba ɗaya aka zubo da su haka, wani na tafiya kan wani, wani na hawa kan ya taho ba zai kure masa ba sai ya faɗa kansa. Wannan dutsen wane dan wane ne, sai ya faɗo kansa, wannan kuma na wane dan wane, sai ya faɗo kansa. Shine musawwamatan inda rabbik. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wa ma hiya, wato abin da ke damiri ɗin nan na hiya ya'udu ila aqrabi mazkur, wanda shine hijara. Wa ma hiya, ai su wannan duwatsu ba su zanto ba min adh-dhalimina, daga azzalimai, bi ba'idin a nesa, ma'ana a kusa suke da azzalimai. Kamar ayar tana nufin cewa wannan duwatsu da suka zo ba su kure ba, aukawa suka yi kan duk wanda aka turo dutsen zuwa gare shi. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa ma hiya ad-damir ya'udu ila al-qaryati, lamirin yana koma zuwa ga garin da mutanen annabi Lutu suke. Wa ma hiya, ita wannan alƙarya ko ita wannan Madina, ma hiya bata kasance ba bi ba'idin a nesa min azzalimin, daga azzalimai, ma'ana tana kusa da ku Qurayshawa da yanzu Qur'ani ke muku magana. Saboda garin waɗancan mutane har da garin Samuda da garin Adawa dukka yana tsakanin daga Jaziratul Arab ne kafin ka shiga Sham. Ma'ana arewacin Madina idan ka ɗauki hanyar Tabuka kafin ka kai Sham, duk a nan gurin garurukan waɗannan mutane yake. Kamar yadda a tafiya yaƙin Tabuka da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da suka bi ta garin Samudawa, ta tsakiyar garin, har kusa da wannan rijiyar da ake shan ruwa. Sahabbai suka ɗebi ruwan wannan rijiya suka sa a salka suka ɗora a tukwane za su yi abinci, har sun sa gari a ciki. Annabi bai sani bai zo gani ce ina kuka samu wannan rijiyar ruwan? Ya suka ce a waccan rijiyar. Ya ce a'a, ai duk garin da Allah ya halakar da mutane ya fushi da su, kar ku ci abincin garin, kar ku sha ruwan garin. Yace duk ruwan da kuka ɗiba ku zubar da shi. Aka zubar da ruwan. Suka ce to gashi mun kwaba fulawa za mu yi biredi ko za mu yi gurasa, ya za mu yi da ita? Ce ku ba dabbobi, amma kar wanda ya ci. Yace kar ku wuce ta garin mutanen da aka yi kama su da azaba face sai kuna kuka dan ɗaukan wa'azi, tunda Allah ya sanya azaban ne ta zanto gargaɗi ga wanda zai zo na baya. Ina kuka samu ta zama har ku ɗauki bokarar ruwa ɗaya ku sha a cikin abin nan cin adon ku, ba ku da wannan damar. An gane ko? To kenan wa ma hiya min azzalimin bi ba'id, wannan gari ba a nesa yake da azzalimai ba, a kusa yake da azzalimai, su ne Qurayshawa. Garin wannan na mutanen Annabi Lut a kusa yake, su je su gani su ga sakamakon wanda ya saba ma Allah a baya. Na.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madiyana, ya zuwa ga birnin Madiyana kuwa, akhahum Shu'aiba, mun tura da dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kala, lokacin da ya je sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bautata ma Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta fa dole sai Allah shi kadai. Wala tanqusul mikyala wal mizan, sannan la tanqusul mikyal, kada ku ce za ku tauye mudu idan kun zo awo ga mutane, idan kun zo auna wa mutane. Wal mizan, kar kuma ku ce za ku tauye sikeli, ku yi dabara idan kun zo auna wa mutane abin da ake aunawa da sikeli, kar ku ce za ku zalunce su. Inni arakum bi khairin, lalle ni ina ganin akwai alheri tare da ku, ma'ana Allah ya ba ku dukiya, Allah ya ba ku arziki, ba sai kun bukaci ku yi damfara ba don haɓaka kasuwancin ku, idan kuka tsaya gaskiya ma ta wadatar. Wa inni akhafu alaikum, kuma ni ina ji muku tsoron azaba yawmin muhit, azabar wani yini muhitin wanda zai kewaye ku da azaba, ina ji muku tsoron wannan. Don haka a nan gurin kaga duk da'awar annabawa iri ɗaya ce, kowanne ya zo yana cewa mutanensa malakum min ilahin ghairu. Da haka annabawa gaba ɗaya sun yi tarayya akan tauhidi da hana shirka, dukkan annabawa, amma wajen shari'a ne ake samun wata shari'ar wani ta sha bamban. To su daga cikin abin da mutanensa suke yi bayan bautar gumaka, su mutane ne masu damfara ta fuskar kasuwanci. To sai Allah ya magana akan ababe guda biyu wanda galibi da su ake cinikayya, shine almikiyal da kuma almizan. Almikiyal shine mudu, duk abin da ake aunawa da kwano shine kail kenan, sawa'un kwano ne guda ko rabin kwano ne kamar sa'i, ko mudannabi ne, ko dan cabe, ko alasai ne kamar yadda ake kiran shi a waɗansu garurrukan. Duka dai abin awon da aunawa za a yi da kwano ko da mudu shine kail. To ma'auna kuma suna da dabara, in su za su sayo daga wajen mutane sai su je da ƙaton mudu su ce da wannan za mu saya. In su za su sayar wa mutane kuma sai su je da ƙaramin kwano su ce da wannan za mu sayar muku. In ma buhu ne za su je da ƙaton buhu arin giza su ci koshi in su za su saya. In su za su sayar sai an jika buhu ɗin da ruwan zafi na leda ya motse, sai kuma a zuba gero a ciki. Su sun sayo kwano 40, kai kuma in sun sayar ma sai ka kwano ta 36 ko da 7 ko da 8. To wannan kwano biyu ɗin fa shine Allah ke cewa la tanqusul mikyal wal mizan. Wancan ba da waɗancan ake ba, har da waɗannan. Ubangiji ya faɗo da ne ce wailul lil mutaffifina allazina idza iktalu ala nasi yastawfun. Su in sun je auna sai su nemi a cika musu, in su za su saya kenan, sun je sari, sun je kasuwar ƙauye. Wa idza kaluhum, amma in su za su sayarwa mutane a birni, aw wazanuhum, ko za su auna musu da sikeli, yukhsiruna, sai su tauye abin nan. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, shin ba su san cewa ba za a tashe su ga wata rana mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranan da mutane za su tsaya a gaban Allah. Ma'ana ana yi musu barazana da wannan kenan. To wannan ko abin aunawa ko na dorawa a sikeli, wannan sai ke nuna mana cewa dukkan dangin abinci na ƙwaya mafi kyau a auna shi idan za a sayar da shi, in ba za a auna ba ta hanyar kwano, a auna shi ta fuskar nauyinsa. Shi yasa waɗansu garurukan za ka ga cewa duk abu in an tashi sayarwa ana ɗorawa ta fuskar nauyi ko kuma ta kwano. Ina fata an fahimta, don wannan shine zai sa a kubuta daga zaluntar wani. Shi yasa ko da mahauta masu sayar da nama a maimakon su rinka kintatawa, ba na naira 50 ya ce to ya yanko ya bayar, wani ya zo ba na naira 60 shi ma ya yanko ya bayar, ba ka da tabbas ɗin wanne ne na naira 60 wanne ne na naira 50. To amma idan ka zo ka ce kai gashi za ka yi da sikeli, kowane kilo ɗaya na nama za ka sayar da shi naira 90 ne, naira 100 ne, ko naira nawa ka ga dama ka sa, ganin dama mutane su saya ne ko suke saya. Sai ya zanto kowa ya zo na wani bai fi wani ba, domin da kilo ɗaya na siminti da kilo ɗaya na auduga nauyinsu ɗaya. Haka ne ko ba haka wani ba? Nauyinsu ɗaya. Domin kilo ɗin dole dai ai sai an sanya audugar adadin da za ta ɗago wannan nauyin. In naman ne ma adadin zai ɗago wannan. Saboda haka ya kamata a auna kenan.
Idan abu ba aunawa ake ba sai da tef kamar na yadi kenan, to shi ma kar mutum yayi dabara, mai sayar da yadi kar ya zo lankwasa hannunsa ya ce kaga gaba guda kenan ya haka. A'a, ka miƙar da hannunka sosai, ka taɓe hannunka, kar ka yi damfara. Idan kai wannan, kai ma wannan ayar ta hau kanka kenan. Kar mutum ya ce zai damfara, ko mai mutum ya yi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana kallon shi. To don haka ya ce inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit. Sai me?
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana, dan haka ku cika mudu lokacin da za ku sayarwa da mutane, wal mizana, ku cika awo na sikeli na nauyi in za ku sayarwa da mutane, bil qisti, ku yi wannan ta hanyar adalci, wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku ce za ku tauyewa mutane haƙoƙinsu, wala ta'asaw fil ardi, kar ku ce za ku yi barna a ban ƙasa, mufsidina, kuna masu barna.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Baqiyatullahi.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Baqiyatullahi, abin da Allah yake baku na riba shine baqiya din a nan gurin. Khairul lakum shine mafi alheri gare ku, ku hakura da shi, in kuntum mu'minina, in har ku mu'minai ne. Kar ku ce kuma sai kun karo haramun akai. Duk wanda ya karo haramun akai, to kuma sai Allah ya zare albarka cikin abin. Sai ka je ka yi damfara, ka yi 419, ka samu kuɗi masu tarin yawa a sakamakon damfara da rantsuwa ta ƙarya a harkar kasuwanci. Sai ka zo gida, yaro baya da lafiya, a yi iska ta yaye maka rufin kwano, kana tafiya tayar mota ta yi bindiga, tef da taya gaba ɗaya, naira nawa masu mota? To duk kuɗin da ka je ka cuci mutane sai sun ƙare a wannan, a tayar mota, a kafireto na mota, mai makaneza, mai walda, kafinta mai gyaran kwano ya yage a gidanka, yaro ba da lafiya, ka je asibiti ka sayo magani, ka sai allura, sai duk kuɗin sun ƙare, motar ta yi garau kuma yaron ya warke. Kuma ka je ka sake wata damfara, kuma a sake kama wani yaron da cutar. Allah ya zare albarkar abin ta inda kai baka sani ba. Kai ka samu riba ta ₦1,000 ta damfara, Ubangiji ya buɗe maka matsaloli na ₦800. Wani ya je ya yi harkar kasuwancinsa da adalci da gaskiya, ya samu riba ta ₦500, kaga ka ninka shi a kuɗi. Da Allah ya ɗora masa matsala, sai ya ɗora masa ta ₦100 ko 150. Yanzu yana da naira ta 350, kai kuma kana da rana ta nawa? ₦200. Duk 800 sun tafi, garin banza ya kare a farau-farau ɗin wofi. Damfara kai, sai Ubangiji ya buɗe maka kofofin matsala. To don haka mutum ya tsare gaskiya, sai Allah ya sanya albarka cikin al'amuransa. Baqiyatullah, abin da Allah ke wanzar muku na dukiya ta hanyar halal, khairul lakum, shi ya kamata ku haƙura da shi, shine mafi alheri, in kuntum mu'minin, in kun kasance mummunai. Wa ma ana alaikum bi hafiz. To amma fa ni ba dan gadi ba ne da zai rinka bin ku kasuwa sai ya ga kun yi gaskiya. In dai na tsoratar da ku Allah, ya rage naku na ku ji tsoron Allah ko kar ka ji tsoron sa. In kun ji tsoron sa, akwai falala dangane da wanda ya ji tsoron sa. In kun bijire masa, kun gangare, akwai azaba. Amma ni ba zan yi ta bin ku kasuwannin ku kuma ina cewa dole sai kun yi kaza ba. Ma'ana abin da ya ce da su kenan. To ina ganin saboda lokaci ya riga ya ja, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Kuma a nan nake so in ba mu sanarwar cewa gobe za ta zanto ita ce ranar da za mu rufe karatu na wannan shekarar insha Allah. To da haka gobe ya kamata a ce an zo da wuri, dan idan muka fara insha Allah sai mun je ƙarshen sura. Ko da zai je ya ɗauke mu awa 1.5 ko awa 2, idan ya so suma masu sawa a rediyo da talabijin sai ya kasance gobe darasin rana biyu za su ɗauka kenan insha Allah. Allah shi mana gaman katar. A akwai tambayoyi masu muhimmanci. Tambayar farko da ke hannuna kafin mai karantowa ya karanto, wani ya ce yana son ɗan takaitaccen bayani game da rayuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Gar da kace takaitaccen bayani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani babban malamin hadisi ne wanda yake raye a yau duniyar mu ta yau ɗin nan.
An haife shi a garin Albania ko ƙasar Albania, wanda ɗaya ce daga cikin ƙasashen Turai ta gabas. A can yankin da ƙasashen su Yugoslavia da Bosnia da su Croatia suke, a nan ma Albania take a wannan yanki na Turai ta gabas. Kuma idan ban manta ba, an haifi Sheikh Nasiruddin Albani a 1914, shekara 1914. Yanzu yau muna shekarar 1997, zai zanto yana da shekara nawa kenan a duniya? 85 kenan. An haife shi a shekarar 1914, 83 dai zuwa da biyar, wannan tsakanin in dai kullum safo ko a gano. Yanzu dai muna 97. To saboda haka daga baya kuma mahaifinsa ya yi hijira da shi zuwa ƙasar Sham, zuwa ƙasar Syria, garin Dimashka, a sakamakon shigowar 'yan communism cikin ƙasar Albania, kuma suke so su tabbatar da aƙidar su ta kwaminisanci, mulkin gurguzu. To wannan ta sa mahaifinsa kuma ya ga cewa ba zai iya ƙyale tarbiyyar 'ya'yansa ta lalace ba, don haka ya ɗauki 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya ya tarkata ya koma Siriya da zama. A can ne aka sanya shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a makaranta ta firamare, kuma daga makarantar firamare da ya kammala bai sake zuwa wata makaranta ta tsari ba, kamar sakandare ko ta gaba da ita. Ya karanci fikihun Hanafiya a hannun mahaifinsa, don babbansa babban malami ne ta fuskar ilimin fikihu na Hanafiya. To daga nan gurin kuma ya yi karatu ne na zaure ko na gida a hannun malamai daban-daban, ya karanci harshen Larabci, ya karanci sauran iliman da yake buƙata. Kamar yadda yake ba da bayani da kansa, ya fara damuwa da ilimin hadisi tun yana ɗan shekaru 20 da kaɗan a duniya. Kuma babban abin da ya sa shi haka, rubuce-rubucen da babban malamin nan na ƙasar Misir ya rinka yi, Muhammad Rashid Rida, ɗalibin Muhammad Abduhu. Duk ɗalibai waɗanda suke karance-karance sun san waɗannan mutanen, ba sai na dogon bayani akan su ba. To shi yana yawan rubuce-rubuce akan ilimin hadisi da bayanin hadisai da suka inganta da wanda ba su inganta ba. To shine Albani yake bin mujallu ko majallar da wannan malami ke wannan rubuce-rubuce. Wani lokaci idan ya ga an rubuta wani abun, baya da kuɗin da zai sai mujallar, sai dai ya karɓa haya. Idan ya karɓi hayan mujallar a wurin abokanansa, ya je ya rubuce duk abin da ya gani, ba ma photostat da ke ba lokacin, zai rubuce a cikin exercise ɗinsa. Wannan shine zangonsa na farko na ilimin hadisi. A hankali a hankali kuma daga baya yana yin karatun zaure, yana zuwa labirare yini, ya je karatun zaure ya karanto ilimin da baya da su na harshen Larabci da za su taimaka masa wajen fahimtar Qur'ani da hadisi. Daga ƙarshe har ya kusan tarewa a babban labirari ɗin nan da ake kira Maktabatu Zahiriya ta birnin Dimashq, dan sai da zanto an bashi safayaki na wannan labirari din. Safayaki aka bashi wanda zai buɗe ya shiga duk lokacin da yake so. Sana'arsa shine gyaran agogo. Idan ya zo ya gyara agogo, ya yini biyu ya gyara agogo, ya tara abin da zai ci na tsawon sati guda, to sai je tare a labirari. Ba zai fito ba sai ya zanto yau ita ce lomar ƙarshe a gidansa, to sannan ya fito ya sake yin gyaran agogo na kwana 2, sannan ya sake koma labirari ya tare a can. Ba abin da yake yi sai bincike akan ilimin, akan littattafan hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk ya gama da waɗannan. Ya shiga kutubul masanid, ya shiga ilmul jarh wa ta'dil, ya zo ya fara rubuce-rubuce akai. Tun daga wancan lokaci har ya zuwa yau aikinsa kenan bincike akan ilimin hadisi, wallafa. Yana da shahararrun littattafai da ya wallafa kamar Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, wanda yake ya tara hadisai 10,000 na ƙarya da aka yi wa Annabi. A yanzu waɗanda ya samu daman bugawa suka fito a littafi kamar 2,500. Har yanzu sauran ba a riga an buga su ba. Sannan kuma ya zo Silsilatul Ahadith as-Sahiha, wato jerin gwanan ingantattun hadisai. Nan gurin kuma ya tara su ma 10,000 hadisai gangariya wanda suke daga bakin Annabi, da in ka gane mara kyan ka fahimci mai kyan kai aiki da shi. Su kuma a wannan su ma yanzu an buga kamar 2,500 sun fito, domin an buga mujalladi guda biyar, kowane mujalladi ɗaya hadisi 500 ne a ciki. Wancan kuma na farko Silsilatul Ahadith Da'ifa an buga mujalladi guda huɗu, kowane 500 kenan, wancan 2,000 kawai suka fito. Akwai littafin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, Juz'i 9, wanda akwai littafin Manarus Sabil, littafi na fikihu a mazhabin Ahmad bin Hanbal, amma fikihun da ke tafiya da hadisi. To sai ya ɗauki wannan littafi ya yi bayani akan hadisan da ke cikin littafi ta fuskar inganci ko rashin inganci. Duk hadisin da ya zo sai ya maganar suwa suka ruwaito shi, ya baka references Bukhari, Muslim da sauran littattafan sunna, ya kuma faɗi darajar hadisin, ingantacce ko ba ingantacce ba. Wannan Irwaul Ghalil juz'i 9 ne, yana cikin littattafan da Sheikh Nasiruddin Albani ke alfahari da su cikin littattafansa. Kuma zaka ga wato yalwar ilimin hadisinsa in ka duba wannan littafin. Daga nan gurin kuma akwai ɗaiɗaikun littattafai waɗanda suke ƙanana da manya masu tarin yawa. Akwai Sifatu Salatin Nabi, wanda ya bayani siffar sallar annabi tun daga kabbara har ya zuwa ga sallama, ko ina kuma sai ya kawo hadisi, babu wani kiyasi, hadisi zalla. Kuma ya zo ya Ahkamul Jana'iz, littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen jana'iza, shi ma duk gaba ɗaya abin da ya shafi jana'iza tun daga jiyar majiyaci har ya zuwa binne shi da abubuwan da ake na sunna gaba ɗaya wanda hadisi ya tabbata da su ya kawo su. Sannan ya kawo bidoyi ya bayanin cewa to kaza kuma bid'a ne. Littafin Sifatu Salatin Nabi, Allah ya sa mun samu daman karance shi a karatun da muke na yau da gobe a Kano, kuma an ɗauke shi a kaset tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Yanzu ko muna karantar da Ahkamul Jana'iz, shi kuma kusan an yi rabi ko kashi 2 bisa 3 na shi, shi ma ana ɗauka a kaset tun daga farko zuwa inda muka tsaya muka yi hutun azumi kafin mu zo nan. To kuma akwai littattafai kamar su Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam kama Rawaha anhu Jabir, hajjin annabi tun daga lokacin da ya fita daga Madina har zuwa lokacin da ya dawo Madina, shi ma da hadisi daki daki tun daga farko har ƙarshe. To akwai littattafai dai masu tarin yawa waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ikon wallafawa. Sannan kuma akwai darasi daban-daban da yayi da shi da ɗalibansa, kamar littafin wato At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri, ya sauke shi a hanyar karantarwa shi da ɗalibansa. Akwai ƙasar akai sama da ƙasar 100. Akwai littattafai da dama wanda duk ya sauke su a kaset. Kaset nashi na fatawa da darasi yanzu in ka tara sun fi 10,000 waɗanda yi tun da yau shekara 60 aikin kenan, karantarwa wallafa, karantarwa wallafa. Yanzu yana zaune a ƙasar Jordan, a babban birnin ƙasar Jordan yake zaune. Ya riga ya tsufa ƙwarai da gaske, yana da ciwon kafa har ma baya samun kai kawo. Ziyararsa ta ƙarshe da ya kawo Madina shine lokacin da muke can muna karatu, wato a shekarar 1989 kenan. Ya kawo ziyara a Madina, kuma ya karantar da a jami'ar musulunci ta Madina. Kuma ya samu tsangwama daga gwamnatoci daban-daban wanda ya zauna a ƙasashensu, kamar ƙasar Syria wadda yake ƙirga ta a matsayin ƙasarsa ta biyu bayan Albania. Ya samu tsangwama saboda malaman sufaye suna zuga gwamnati a ɗaure shi a yi masa abubuwa. Daga ƙarshe hijira ya je Madina, ya karantar a Madina tsawon wani lokaci. Nan gurin ma ba su sasanta da gwamnatoci ba, saboda shi yana da wani abu guda ɗaya, in zai ba da fatawa babu ruwan shi, baya kallon wane ne akan hukuma ko waye ba hukuma ba, ta yi daidai da san ran gwamnati kuma ta yi daidai ba, shi dai sai ya faɗa. To wannan ta sa yayi ta samun matsaloli da gwamnatoci a duk inda yake zaune. Ko da a can Jordan sun bashi matsala ƙwarai da gaske. An yi wani lokacin da ba a barin mutane su kai masa ziyara, shi ma baya kaiwa kowa ziyara, kuma ba a yadda kowa ya masa fatawa ba. Musamman abin da ya razana su fatawarsa ta ƙarshe dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya na yaƙin Saddam, yana da ƙasar guda da ya na fatawa a kai, wanda fatawar da ya bayar ba ta daɗaɗa wa gwamnatocin ƙasashen Larabawa ba gaba ɗaya. Su sun so ya goyi bayan su dangane da gayyato Amerikawa da suka yi, shi kuma yake goyon bayan su. To ƙasar ne guda akan Harbul Khalij, wato rikicin tekun Fasha. To a taƙaice dai wannan shine Nasiruddin Albani. Ba za ka iya fahimtarsa ba sai ka karanta littattafansa, sai kuma ka ji ƙasar ƙasar ɗinsa, sai kuma ka ga rubuce-rubucen da gawurtattun ɗalibansa suka yi. Allah ya arzuta shi ɗalibai masu ƙwazo kamar Abu Ishaq al-Huwaini a ƙasar Misra, kamar su Ali Hassan Abdulhamid wanda yake a Jordan, kamar su Abdulrahman Abdul Khaliq a ƙasar Kuwait, da dai ɗalibansa kamar su Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali. Duk waɗannan manya-manyan ɗalibansa ne, kuma suna da rubuce-rubuce akan ilimin hadisi. Kuma ya yi fice wajen mayar da martani akan 'yan bida'a, musamman kuma waɗansu 'yan bida'a guda biyu. Na farko Zahiduddin al-Kautsari, wani ɗan ƙasar Hindiya. Zahiduddin al-Kautsari an daɗe ba a yi mutumin da yake da ilimin hadisi irinsa ba, amma sai ya zanto cewa gawurtaccen ɗan bida'a ne. Da haka idan baka san ilimin hadisi ba kana karanta littattafansa sai ya cakuɗa ma ƙarya da gaskiya ya ɗora kai barka.
To Albani ya yi ƙoƙari wajen yi masa raddi ƙwarai da gaske akan da dama daga cikin littattafansa a waɗansu wurare. Haka kuma akwai waɗansu malamai na Misra, family ne guda, wato gumari gumari har wajen su biyar ne ko su kaza, su ma yan bid'a ne kuma suna da ilimin hadisi. To sun yi ta kai kawo tsakaninsu da Albani wajen mayar da martani wa juna akan abin da ya shafi wato aqida ta Ahlus sunna wal jama'a da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice wannan shine Albani cikin wannan yan takaitattun kalmomin. Amma akwai ɗalibansa da wani ya yi littafi biyu a kansa, Hayatul Albani. Akwai kuma Muhammad Majzub ya yi magana a kansa a cikin littafin Ulama wa Mufakkirun Araftuhum. An yi rubuce-rubuce da dama a kansa. A taƙaice wannan shine Nasiruddin Al-Albani.
Assalamu alaikum malam, ko zai kara mana bayani kaɗan game da ko yana karantarwa ne ko kuma yana da wani sana'an hannu haka malam?
Ban da gyaran agogo babu abin da yake yi. Bai yarda ya aiki a ƙarƙashin kowace hukuma ba.
Tambaya ta ƙarshe ce malam.
In ban da karantarwa da ya a jami'ar musulunci ta Madina, nan ne za a ce ya yi aiki da yake da kama da aiki na hukuma. Sai dai a daidai lokacin ita jami'ar Madina tana cin gashin kanta, ba ta ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, saboda gwamnatin Saudiya ta yi ta ne domin amfanin 'ya'yan musulmai na duniyar musulmai gaba ɗaya. Shi yasa sai aka ware mata shugabanta daban. Babban shugabanta shine shugaban ƙasa, wanda ya buɗe ta kwatun lokacinsa shine Sarki Faisal. Wanda wane ne Faisal kuwa? To wannan shi ma wani abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su sani a wani lokaci na daban. Da Faisal da Sardauna waɗansu jarumai ne da duniyar musulunci ta yi hasaran da har yanzu, wato a wannan 'yan kwanakin dai ba a sake maimaita irinsu ba. 'Yan lokaci ya yi wani lokaci akan darasi ma faɗa abin da suka yi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Tunda za mu fara da wuri insha Allah, in Allah yarda.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم.